أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والقيام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan dukkanin yabo da godiya da kirari da jinjina da girmamawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sallama da salati ga manzon tsira Annabi Muhammad, tsiran Allah da amincinsa su tabbata a gare shi, alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suke kan tafarkin su har zuwa ranar tashin alƙiyama. A ‘yan uwana a musulunci, ina gaisuwa a gare mu irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya bisa tarin ni'imomi da ya mana waɗanda ba su da iyaka, ba mu iya ƙididdige su. Ni'imomi waɗanda suke masu karamci, ni'imomi masu tarin yawa, ni'imomi waɗanda muke da tsananin buƙatar su a rayuwarmu ta duniya da kuma gobe alƙiyama. Muna roƙon Subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu cikin waɗannan ni'imomi, ya dawwamar da mu a cikinsu, ya kuma karɓi rayuwarmu a kan waɗannan ni'imomi, musamman ni'ima ta kalmar tauhidi, ni'ima ta addinin musulunci. Muna roƙon Subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu cikinta, ya karɓi rayuwarmu a cikinta, ya kuma tashe mu gobe alƙiyama ƙarƙashin jagorancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ya kai mu zuwa gidan rahama, ya tsiratar da mu daga gidan azaba. Ina mana barka da warhaka da kuma sannunmu da ƙara saduwa wani karo na gaba domin tattaunawa da jan hankali ga juna dangane da waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki masu alkhairi, kwanaki na aikin hajji, kwanaki waɗanda suke mafiya falala cikin kwanakin shekara, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nuni akan haka da rantsuwa da ya yi da waɗannan kwanaki guda 10n farko na watan Zulhijja, da kuma tafsirai na malamai magabata na ƙwarai da nassosi na shari'a da suka nuna cewa wannan rantsuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta ne da waɗannan kwanaki na farko na 10n farko na watan Zulhijja, domin ya nuna matsayinsu da kuma mizarsu tsakaninsu da sauran kwanaki na shekara, ya kuma zaburar da bayinsa akan jajircewa wajen yin aiki na nagarta da kuma kusantar Allah Maɗaukakin Sarki da nisantar abin da zai fusata Allah Maɗaukakin Sarki, ba ma iya waɗannan kwanaki ba, a dukkanin rayuwa ta ɗan adam, amma musamman cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Wancan lokaci idan ba a manta ba, mun tattauna da kuma jan hankali dangane da abin da mutum zai yi ya ribaci wannan damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ara masa, domin sau ɗaya take kewayowa a shekara. A wannan zama kuma abin da za mu yi wa kanmu jan kunne da kuma gargaɗi dangane da abin da yake fusata Allah Maɗaukakin Sarki musamman cikin waɗannan kwanaki, da kuma abin da zai ɓata wa bawa aikinsa, ya kuma ɓata masa lokacin a rayuwarsa a gidan duniya, ya jefa shi cikin asara mai girma wacce da na sani ba za ta yi masa amfani ba. Lalle lalle yana daga cikin abubuwan da ya kamaci mu faɗaku a kansu, mu zamanto muna cikin hazar, wato muna cikin gargaɗi dangane da waɗannan al'amura da kuma dagewa wajen nisantar su a irin waɗannan kwanaki. Mafi girmansu shi ne abin da ya kai zuwa ga shirka. Shirka ita ce mafi girman zunubi da bawa zai yi, ya ɓata tsakaninsa da Ubangijinsa, ya kuma sabbaba wa kansa fushin Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan gaɓar zan ja hankalin kaina da kuma iyayena mata, musamman waɗanda suka mallaki hankali a cikinsu, musamman waɗanda suka kai wata marhala ta rayuwa, musamman waɗanda suke cikin gidajen aure. Lalle lalle biyan buƙata mu a imaninmu na musulmai shine dukkanin biyan buƙata ta duniya da ta lahira a wajen Allah ta Maɗaukakin Sarki take.
Komin girman abin da mutum yake da shi, yake da buƙatarsa wajen Allah Maɗaukakin Sarki, komai ƙanƙantarsa baya gagarar Allah Maɗaukakin Sarki. Zuwa wajen wasu waɗanda suke riya cewa su malamai ne, ko suke sanya wa kawukansu suna na malinta a zahiri kenan, amma kuma a aikace ko kuma ta bayan fage suna amfani da malintan ne su cutar da addinin Allah, su ɓatar da bayin Allah. Lalle zuwa irin waɗannan wajaje na ‘yan tsubbu, bokaye, masihirta, ‘yan ƙoroso, ‘yan rufa'ido, domin neman wata biyan buƙata ko ta rayuwar duniya, wanda galibi shi ne abin da aka fi yi ɗin, lalle abu ne mai matuƙar hatsari, zai sabbaba wa mutum asara a duniyarsa, ya kuma asarantar masa da lahirarsa, wanda shi ne uwa uba. Ɓatawa tsakanin bawa da Ubangijinsa, wannan hatsari ne ga bawan mai girman gaske, wanda in ya faɗa cikinsa babu wanda ya isa ya kuɓutar da shi idan ba shi Ubangijin ne ya rahamshe shi ya fitar da shi daga cikin wannan yanayi ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yi jan kunne, ya yi gargaɗi matuƙa dangane da shirka da shi ko haɗa shi da wani a cikin bautarsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Maɗaukakin Sarki baya gafartawa a lokacin da aka haɗa shi da wani cikin bauta, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. In kuma ya ga dama yana gafarta abin da bai kai shirka ba. Wato a nan abin da ayat take nunarwa shine mutumin da zunubinsa ya kai ga yin shirka kuma har ya mutu akan shirkan nan bai tuba ba, bai dawo kan tafarki na daidai yayi taubatun nasuh ba, to lalle in ya haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ba zai gafarta masa wannan zunubin ba. Amma yana iya wani bawan cikin bayi ya yi aikin laifi wanda bai kai shirka ba, ya kuma mutu akan wannan laifin, ganin damar Allah Maɗaukakin Sarki yana iya ya yafe masa, ya gafarta masa subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je wajen wani boka ko wani masikirci ko wani mai da'awar gaibu, fasaddaqahu bima yaqul, sai wannan mutumin ko wannan mai zuwa ziyarar ya gasgata wannan bokan bisa abin da bokan yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. To wannan mutumi ya sani cewa fa ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah, ba mu da wani gata a rayuwarmu ta duniya, ba mu da wani abin da za mu ci ribarsa a gobe alkiyamar mu sama da riƙo da wannan addini, tabbatar da rayuwa da misalta ta a kan ƙa'idoji na Alƙur'anin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ingantacciyar sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da ya kamaci mu faɗakar da kanmu kenan, kuma mu yi ƙoƙarin nisantarsa kenan wajen abin da ya shafi alaƙar bayi da Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba cikin abin da yake damun wannan al'umma, kuma abu ne mai girman laifi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, wanda kuma mun rena shi, muna masa kallon ba komai ba, amma komai ɗin ne, shi ne ƙarya. Ƙarya ta zame mana kamar wata larura, kuma ba larura ba ce ba. Ƙarya a faɗake, ƙarya a rubuce, ƙarya a aikace, babba ya yi ƙarya, yaro ya yi ƙarya, shugaba ya yi ƙarya, mabiyi ya yi ƙarya, wanda haramun ne a addinin Allah. Haramun ne a addinin Allah. Ƙarya kabira ce minal kaba'ir, tana cikin manya-manyan zunubai, kuma siffa ce cikin siffofi na munafinci. Ko da bai kai ga fitar da mutum ga addinin Musulunci ba, amma dai mutum yana da wani ɓurɓushi na munafunci idan ya kasance yana cakuɗa rayuwa da ƙarya, yana misalta ƙarya a cikin rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa min alamatin nifaq, alamatun min alamatin nifaq, akwai ƙarya a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya siffantu da wasu siffofi guda uku, Ya siffantu da wasu siffofi guda uku. Ayatun min ayatin nifaq idza haddatha kadhab. Idan mutumin nan ya zo yin zance ko ya zo yin labari, yana yin ƙarya. To wannan alama ce cikin alamomin me? Alamomin munafinci. Sannan kuma wa idza tumina khana, idan an amince masa sai ya ha'inci. A amince maka wajen ƙulla mu'amala, a amince maka a matsayinka na malami, a matsayinka na jagora, a matsayinka na headmaster ko wani abu makamancin haka, a kai maka ɗalibai, kai ha'inci, baka karantar da ɗaliban nan ba, ko kana da yaƙinin cewa abin da suka koya ba su iya shi ba, amma kuma a hakan nan kana nunawa akan takarda, kana fito da ƙarya fili, ka nuna cewa wannan abin ai an yi shi da sauransu ko wani abu makamancin haka. Ko kuma abin da ya shafi 'ya'ya mata, an kai amana wajen ku, kun ci amana. Lalle lalle idan muna son nagarta ta tabbata a cikin al'ummar mu, sai mun yi ƙoƙari mun ƙaurace wa ire-iren waɗannan manya-manyan laifuffuka waɗanda suke fusata Allah Maɗaukakin Sarki, suke sabbabawa bayi fishin Allah Maɗaukakin Sarki. Yana daga cikin abin da ya kamaci mu faɗaku a kai, mu yi wa kanmu gargaɗi da jan kunne dangane da shi, kuma laifi ne cikin laifuffuka da yake sabbabawa al'umma rashin samun albarka a cikinta, shine zalunci. Idan ya kasance zalunci ya zamanto ba komai ba a tsakanin al'umma, manya su yi zalunci, yara su yi zalunci, jagorori su yi zalunci, mabiya su yi zalunci, to sai ya kasance al'umman nan ta ginu akan al'amarin da ba zai kai ta gwadaben da za ta taka tudun mun tsira ba. Sai ya kasance wannan al'ummar ba ta iya gane wa kanta menene abin da za ta yi domin ta ga cewa ta samu rabautuwa a duniyarta kuma a gobe alkiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani, hadithul qudsi, a sanadi ya kai zuwa Abi Dharr al-Ghifari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ya yi magana. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi." Ya ku bayina, ni na haramta zalunci a kaina. Wa ja'altuhu bainakum muharraman. Sai na sanya shi a tsakaninku ya zamanto abin haramtawa. Ka duba wani jin ƙai irin na Allah Maɗaukakin Sarki da yake da tausayi ga bayinsa da kuma karamci irin nashi. Sai ya fara yi mana bayanin cewa ya haramta wa yi wa kansa zalunci. Ba don komai ba, sai don mu amuntu, mu samu yaƙinin cewa ba zai zalunce mu ba. Subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha laysa bi dhallamin lil abid. Baya yin zalunci, subhanahu wa ta'ala. Da ya mana bayanin cewa ya fara haramta wa kansa, sai kuma ya ce mana mu ma a tsakaninmu kada mu zalunci kawukanmu, kada mu zalunci, kada mu yi abin da zai jefa mu cikin yin aiki na zalunci. Shi zalunci fuska-fuska ce, iri-iri ne. Akwai zalunci tsakanin bayi da bayi junansu, abin da wani bawan zai cuci wani ɗan uwan nasa ko ya zalunci wani ɗan uwan nasa, wanda wannan yana sabbaba wa mutum duhu na ranar tashin alƙiyama. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi zalunci duhu ne a ranar tashin alƙiyama. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu guje shi. Sannan kuma mu sani cewa dukkanin haƙƙi fa wanda yake wuyan mutum, ya zalunci wani ɗan uwansa saboda rauninsa ko saboda rashin ganewarsa ko wani abu makamancin haka, komai ƙanƙantarsa Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da shi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya biya wa wannan wanda aka zalunta ɗin haƙƙinsa, sai ya ƙwace haƙƙin daga hannun wanda ya zalunci, ya miƙa shi zuwa inda ya dace wanda aka zalunta. Sannan kuma mu sani wata fuskar ta zalunci shine zaluncin da zai kai ga mutum har ya balaga, ya kai yanda ma har yana zaluntar Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, baya ba shi haƙƙinsa. Me baya ba da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki? Ya kai zuwa ga bautar wani wanda ba Allah ba, ko kuma kafircewa Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan zalunci ne mai girman gaske. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayar Alƙur'ani, "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Wannan ayar Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka fara tambayar junansu, suna cewa fa ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmin, a cikin mu wane ne wanda bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba? Don haka sai suke ganin cewa anya kwa za a kai ga tsira in dai aka ce a wannan ma'aunin za a tafi? Don haka hankalinsu ya tashi, sai suka tafi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce gashi ayar Alƙur'ani ta sauka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗannan waɗanda suka imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, waɗannan su ne suke cikin aminci na ranar tashin alƙiyama, kuma su ne suke kan tafarki na shari'a, tafarkin da Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Don haka sai suke tambayar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar mun yi ta zargin kawo kanmu, mun yi ta tambayar junanmu ta yaya za mu samu kuɓuta mu tsira kan cewa babu wanda ya cakuɗa imaninsa da zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi musu fashin baƙi a kasantuwarsa mai bayanin zancen Allah maɗaukakin sarki, mai yin kuma tafsiri na Alƙur'ani, wanda ya fi kowa fahimtar Alƙur'anin Allah maɗaukakin sarki. Sai yake cewa ba haka Allah yake nufi ba, ba yanda kuke tunani Ubangiji yake nufi ba. Allah maɗaukakin sarki yana nufin waɗanda suka yi imani ba su kuma koma kan tafarki na shirka suka mutu a kansa ba. Waɗannan in dai har ba su koma kan tafarkin shirka ko kuma ba su faɗa tafarki na shirka suka mutu akan wannan shirkar ba, to wannan su ne suke cikin imani, suke cikin aminci, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yadda da tafarkin shari'a da suka yi rayuwa a kansa. Sai yake ce da su, shin ba ku ji ba faɗin da Luqmanul Hakim yake faɗa wa ɗansa? Alam tasma'u qawla Luqman, yake cewa shin ba ku ji ba maganar Luqmanul Hakim lokacin da yake cewa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka da Allah, kada ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, ko menene shi ko waye shi. Sai ce da shi in sai Ubangiji yake cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ce mai girman gaske. To kaga in ka kalli wannan fuskar ta zaluncin, zaluncin ya kai wani mablaghi wanda har ya kai ga bawa yana tawayewa Ubangiji haƙƙinsa, yana kaiwa ga zaluntar Allah maɗaukakin sarki. Bayan Allah, mu ƙauracewa duk abin da zai kai mu zuwa ga fishin Allah maɗaukakin sarki. Dukkanin abin da nassi na shari'a ya ce Allah maɗaukakin sarki yana yin fushi da bayinsa idan sun yi wannan abin, lalle mu nisance shi. Cikin abubuwan da suke a damun wannan al'umma kuma suke sabbaba mata a fishin Allah maɗaukakin sarki shine saɓawa shuwagabanni a cikin abin da bai saɓawa shari'ar Allah ba. Lalle wajibi ne mu yi wa shuwagabanninmu biyayya a duk abin da babu saɓon Allah a cikinsa. Wajibi ne mu yi musu biyayya. A lokacin da shuwagabanninmu suke jan hankalinmu cewa mu kauce wa saɓon Allah, a wannan gaɓar zan yi kalma ta yabo da kuma fatan alkhairi da fatan Allah maɗaukakin sarki ya kai mizani ga jagoranci na Hisba Board ta jihar Kano. Lalle lalle sun yi abin a zo a gani. Muna roƙa musu Allah maɗaukakin sarki ya sa ikhlasi cikin aikinsu, kurakuransu kuma kasantunsu na mutane. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kau da kai. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaro mana irin wannan nagarta ɗin wacce za ta dinga bibiya tana tabbatar da cewa ta daƙile saɓon Allah a maɗaukakin sarki a ban ƙasa. Lalle da irin wannan hanyar ne za mu samu tsarkakuwa a cikin garuruwanmu, a cikin unguwanninmu da marayarmu. Shi ne albarkar Allah maɗaukakin sarki za ta sauka a gare mu. Idan da za mu ba da haɗin kai, lalle ba tsayawa za a yi sai iya jami'ai waɗanda kamar in ce jami'an Hisba ne kaɗai za su yi al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba. A da shekarun baya, a kasantuwan ni yaro ne, zan ce na ji labari. Na ji labari, Allah ya ji kan Malam Aminuddin, Allah ya gafarta masa ya kai haske cikin kabarinsa. An ce a da a wannan dattijon yana yawo har da bulala a hannunsa.
Yana yawo har da bulala a hannunsa. Idan ya ga an yi abin da yake ba na daidai ba, ya saɓa wa shari'a, ko ya ga wata mace mutabarrija, yana yin amfani da wannan bulalar ta hannunsa domin ya tabbatar da cewa ya hana wannan ɓarna ɗin da fasadi ɗin. Ina tunawa shekaru da ɗan dama baya, wata rana ni da kaina na gani wasu mutane, ba 'yan Hisba ba ne, ba jami'an gwamnati ba ne, suna tafiya sun ga tun a lokacin, tun kafin gwamnatin 2003, tun kafin wannan gwamnatin, suna tafiya sai ga irin 'yan acaɓa haka sun taru suna, ko kuma in ce ga wani ɗan acaɓa ko kuma wani akan babur ya ɗauko mata, sai suka tsare shi. Da suka tsare shi, wannan a gabana ya faru, suka tsare shi suka ce ka sauke su saboda nan garin musulunci ne. Suka masa nasiha, alhamdulillahi ya karɓi nasiha. Abin da na yi farin ciki da shi kenan, saboda galibi za ka tarar tsakanin masu cewa a bar ba daidai ba a yi daidai da kuma waɗanda ake neman su yi ɗin, galibi sai ka tarar rigima ce da gwagwarmaya da gwabzawa a tsakani. Amma alhamdulillahi ni shaida ne a lokacin da suka ce haba kai, yanzu kana ɗan musulmi kuma irin wannan abun ai shi yake jawowa rashin albarka a cikin ƙasa. Ai ku ya kamata idan sun zo daga garuruwansu, su da ba musulmai ba, ku nuna musu cewa ku a garinku kuna da tsari kuma kuna bin ƙa'idoji. Ya yi godiya yana ta cewa in Allah da kuma an ɗauki gyara kuma za a ɗabbaƙa shi a cikin rayuwa. To kaga irin wannan, inda a ce al'ummarmu za mu haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma a nuna cewa lalle ana da kishin addinin, za kuma a yi iya bakin ƙoƙari wajen daƙilewa abin da zai fusata Allah Maɗaukakin Sarki, wallahi albarka irin ta shekaru masu yawa baya lalle za mu ɗanɗana rayuwa a cikinta, kuma akwai daɗin rayuwa cikin irin wannan albarka ɗin. Abin da zan rufe da shi shine dukkanin abin da a matsayinka na musulmi ka ilmanci cewa wannan abin saɓon Allah ne, don Allah cikin waɗannan kwanaki, alfarmar waɗannan kwanaki, kai ƙoƙari ka ƙaurace musu. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Lalle wanda yake girmama alamomi na Allah Maɗaukakin Sarki, akwai alama ko kuma akwai burbushi na jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyarsa, akwai tsarkin zuciya a tattare da wannan bawa ɗin. Da haka mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ƙauracewa abin da zai sabbaba mana zunubi ya kai mu zuwa ga saɓon Allah Maɗaukakin Sarki cikin waɗannan kwanaki masu alheri masu albarka. Mu ƙara jajircewa wajen yin aikin alkhairi, sadar da zumunci, biyayya ga iyaye, girmama magabata manya, yin sallama ga juna, yin addu'a da kiyaye sallah cikin lokaci a cikin jam'i da sauran ayyuka na alkhairi masu tarin yawa. Mu jajirce kafin waɗannan kwanaki su wuce. Sannan kuma idan kwanakin sallah sun zo, mu zamanto mun gudanar da bukukuwa na sallah akan tarbiyya, akan ƙa'idoji na addinin Allah. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da dukkanin alkhairai na rayuwar duniya da gobe alkiyama, dukkanin alkhairan da muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda muka roƙa da waɗanda ba mu roƙa ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana tsari daga dukkanin sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nisanta mu daga gare shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da zaman lafiya a cikin garuruwanmu, masallatayyarmu, kasuwanninmu, da duk inda muka samu kawukanmu. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, ƙoshin lafiya, wadatar arziki daga cikin falalarsa. Mun yi imani babu abin da ya gagare shi subhanahu wa ta'ala. Ya yi wa jagororinmu riƙo, ya riƙe hannuwansu, ya musu jangora zuwa abin da ya dace da shari'arsa, abin da zai tabbatarwa bayi yardar Allah Maɗaukakin Sarki, ya kuma abin da zai kawo masu matsaloli wajen jagorantar al'umma ya zamanto fitina gare su da kuma fitina ga wannan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkanin waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya. Mu kuma da tamu bata zo ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kyautata a namu zuwan, ya rayar da mu cikin musulunci muna masu riƙo da kalmar tauhidi, ya karɓi rayuwarmu akan wannan tafarki. Rabbana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.